Karsashi, Karsashi, littafi na 33. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Karsashi. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda makaran duk da kasancewa a ƙauye suke, bai hana shi ya sanya 'ya'yansa a makarantar boko ba. Makarantar ba a cikin garin su take ba, sai an hau mota ake zuwa wani gari da yake gaba da nasu kaɗan. Can kullum yake biya musu kuɗin mota suke zuwa domin yin karatu. Har kuma lokacin babu wanda ya zo neman Musa. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, a kwan a tashi babu wuya a gurin Allah, yara suka zama manyan samaruka, haka ƙanwar su Larai ta zama babban budurwa. Abunka da ƙauye, kusan kullum sai an yi wa Alhaji Gero magana kan ya aurar da ita, ta yi girma da yawa. Al'adarsu kamar ta yanzu tana gidan miji da 'ya'yanta guda biyu. Tunda ta nuna karatu take so, Alhaji Gero bai dakatar da ita ba, ya barta ta ci gaba da karatunta. Wanda tuni Alhaji Gero ya sama musu makarantar kwana a can cikin garin Kaduna. A nan ne ta haɗu da Abubakar suka ƙulla soyayya, ta tura shi gida bayan bincike ko shi waye, Alhaji Gero ya sa ya turo iyayensa. Bayan an tsaida magana aka sa ranar aure, lokaci na zuwa aka ɗaura musu aure, amarya ta tare a garin Kaduna. Ibrahim, Musa, Suleiman tuni suka kammala karatunsu, sai dai dukkaninsu babu mai sha'awar aikin gwamnati. Duk suka tsunduma a harkar kasuwanci, babu wanda ya tunkari gidan gwamnati. Zuwa wannan lokacin Alhaji Gero girma ya riske shi, sai dai arziki ta ci ƙaniyar na da, ya daɗa haɓaka sosai sosai ba kaɗan ba. Duk yadda suka so ya bar ƙauye su koma cikin gari, ya ce a nan garin ya girma, ya yi wayo, don haka ma a nan zai mutu. Su da suka zaɓi zaman birni dai su je, ba zai hana su ba. Sannan kuma su nemi mata su yi aure, don sun yi girman da yanzu ya ci a ce sun aje iyali, ba wai zaman su kaɗai ba. Ba tare da ɓata lokaci ba suka faɗa neman aure don cika umarnin mahaifin nasu kamar yadda ya umarce su da su nemi mata su yi aure. Bayan magabata sun shiga lamarin, ba a ɗau wani lokaci ba aka yi bikinsu. A gida ɗaya suka aje matansu kafin nan suka kammala gidajensu. Ibrahim da matarsa Fatsima, Musa da matarsa Zainab, sai Suleiman da matarsa Khadija. Sosai suke zaman lafiya da junansu tamkar ba kishiyoyin balbali ba. Kuma kun san kishiyoyin balbali da casuwa. Aha. Kan ɗan wani lokaci Ibrahim ya kammala ginin katafaren gidansa na gani na faɗa, don shi samunsa ya zarce nasu ba kaɗan ba. Ya ɗauki matarsa Fatima suka koma sabon gidansu, sai bayan komawarsa da ɗan lokaci kafin suka kama ginin nasu gidajen. Kowa ya ɗau matarsa ya koma. Bayan shekara ɗaya Khadija matar Suleiman ta tsundumo tsalelen kyakkyawan ɗanta namiji, ranar suna yaro ya ci suna Usman. Bayan wata shekara Zainab matar Musa ita ma ta haifo ɗiyarta mai suna Hajara. Fatime kuwa har a lokacin Allah bai bata haihuwa ba. Kwatsam wata rana suka samu labarin rasuwar innarsu. Nan suka garzaya ƙauyen Gero, sun yi kuka sun ji babu daɗi na rabuwarsu da mahaifiyarsu, daga ƙarshe suka fawwala wa Allah komai. Bayan an yi 7 suka komo bakin aikinsu. Bayan shekaru 5 da haihuwa Usman, Khadija ta kuma haihuwa ɗa namiji, ya ci sunan Abdulrashid. Bayan wani lokaci Zainab ta kuma haihuwar ɗiya mace, ta ci sunan Suhailat. Tana yaye ta kuwa ta kuma samo wani, ta kuma haifo mace mai suna Halimatu. Lokacin Usman yana JSS1. Har a lokacin Allah bai bai wa Fatima haihuwa ba, takan damu matuƙa musamman idan ta ga abokan aurenta duk sun haihu, daga mai 'ya'ya biyu sai uku. 'Yan fari su kuwa duk sun girma. Wani lokacin sai ta zauna ta zuba uban tagumi, Ibrahim shi kaɗai ke bata ƙarfin gwiwa cewa su ma Allah bai mance da su ba. Idan suna da rabo wata rana za su samu. Dukkaninsu a lokaci guda suke biyan kuɗi aikin hajji da matayensu suka tafi. Alhaji Ibrahim da Hajiya Fatima sun kai kuka wurin Ubangiji ya azurta su da haihuwa. Sai da aurensu ya kai aƙalla ba a ƙasar ba shekaru 19, lokacin har sun ɗebe tsammani da samun haihuwa, a lokacin kuma Allah ya azurta su da haihuwar ɗiya mace. Zo ka ga farin ciki gurin Alhaji Ibrahim da Hajiya Fatima, farin cikin da suka tsinci kansu a ciki ba zai taɓa misaltuwa ba. Ranar suna yarinya ta ci suna Sidra. Wannan suna ya tara mutane, Ibrahim ya zabda kuɗi ba kaɗan ba. Khadija ma ta ƙara haihuwa watanni 2 da suka wuce, ta samu Yusra. Lokacin da Sidra tana da sati 2 ciwo mai tsanani ya kama Alhaji Gero.
'Ya'yansa da jikokinsa duka suka ɗunguma suka tafi ƙauyen Gero. Har da Larai wacce yanzu 'ya'yanta biyu duk maza su ma sun girma. Hankalinsu ya tashi ganin za su kuma rasa mahaifinsu. Duk suna ɗaki Alhaji Gero kowa ya yi jugum, likita na kansa yana yi masa gwaji da ƙarin ruwa da allurai. Amininsa Baba Alhaji na gefensa a zaune yana riƙe da hannunsa da aka yi masa ƙarin ruwa. Bayan likita ya fita, Alhaji ya dubi 'ya'yan nashi da jikokinsa cikin son kwantar musu da hankali, ya bi kowannensu da murmushi kana ya ce, "Duk Allah ya yi wa rayuwarku albarka." Suka amsa da amin. Kana ya kalli Hajiya Fatima yana faɗin, "Kawo min amarya, amaryar tawa na ganta." Hajiya Fatima ta matso ta shimfiɗa Sidra da ke zaune goye a bayansa. Ya kalli yarinyar yana faɗin, "Allah ya yi mata albarka, ya raya ta da imani." Duk aka amsa da amin. Lokacin da aka kira sallah kowa ya fita domin yin sallah. Usman ne mutum na ƙarshe da ke ƙoƙarin fita. Alhaji Gero ya dakatar da shi ta hanyar kiran sunansa. A hankali ya dawo ya zo inda yake ya sunkuya. Alhaji Gero ya riƙo hannuwansa ya dube shi da kyau, kana ya maida dubansa kan Sidra da ke kwance tana ta shure-shure da ƙoƙarin kai hannunta cikin bakinta. Ya ce, "Ka kula da ita, kada ka bari wani abu ya cutar da ita, da sauran ƙannenka baki ɗaya da wanda za su zo nan gaba idan Allah ya nufa." Kai ya jinjina yana daɗa damƙe hannuwansa cikin nashi hannun. "Allah ya muku albarka." Baba Alhaji da Usman ɗin suka amsa da amin. Cikin rauni da ƙaunar nashi ya ce, "Allah ya baka lafiya babba." Kai girgiza tare da yin murmushi. Usman ya miƙe tare da ɗaukar Sidra da ta fara kuka ya nufi waje idanuwansu a kanta. Ko da ya fita ya samu iyayen nasu duk sun shiga sallah. A hankali ya rungume ta a jikinsa yana ɗan jijjiga ta alamar rarrashi. Har sai da mamanta ta idan ta zo ta karɓe ta kafin shi ma ya tafi masallaci. A ɗaki kuwa bayan fitar Usman, Alhaji Gero ya maida dubansa kan aminin nasa kana ya ce, "Baba Alhaji, ni na san rayuwata ta zo ƙarshe. Idan Allah ya ɗauki rayuwata, a cikin dukiyana kashi 10 a cire kashi 3 a bawa Musa. Duk yadda za a yi bana son ‘'ya'yana su fahimci cewa ba ni ne mahaifinsa ba. Bana son zumuncinsu ta samu nakaso, su ci gaba da gudanar da rayuwarsu a turbar da suka gina ta." Baba Alhaji ya jinjina kai kana ya ce, "Insha Allahu zan yi duk abin da ka umarta." Alhaji Ibrahim da ya yi mantuwa a ɗakin ya dawo ya ɗauki jin maganar da mahaifin nasu yake ya sa shi ya tsaya a bakin ƙofa. Cikin matuƙar mamaki yake sauraron magana, wato ashe ba babbansu ba ne ya haifi Musa. Ba zai mance ranar da suka dawo daga makaranta suka samu Musa a gidansu aka ce musu shi ɗin ɗan uwansu ne. Tausayin Musa ne ya kama shi, Allah sarki, shi nashi iyayen sun jima da mutuwa kenan. Da wannan tunanin ya juya bai shiga ɗakin ba, yana ayyana ran shi ba zai taɓa faɗa wa wani ba kamar yadda mahaifinsu ya buƙata a rufe sirrin nan, to insha Allahu ya ji sirrin nan kuma ba zai taɓa fitar da ita ba. Baba Alhaji na fita domin yin sallah Allah ya ɗauki rayuwar Alhaji Gero. Bayan duk sun dawo daga sallah suka tadda Allah ya yi masa cikawa. Ranar sun yi kuka irin na rashin jigo a rayuwa, sun yi kuka irin na rashin mahaifi, sun yi kuka irin na rashin uba, sun yi kuka irin na rashin shugaba kuma jagora. Bayan rasuwar Alhaji Gero Rumbu da kwana 3, lungu da saƙo inda dukiyoyinsu suke, haka mariƙan dukiyan ke ta tuttukowa suna kawowa suna dawo da dukiya. Raƙuma ne, shanukai ne, raguna ne, awakai ne, har da masu zuwa daga garin Kuɗai. Wanda yake raba mutane bashi suna kasuwanci da shi, su ma suna dawowa suna kawowa. Duk wanda ya zo irin shi mutum ne kuma shugaba wanda yake raba ma al'umma dukiya, ku je ku yi kasuwanci, bayan kun yi kasuwanci ku dawo masa da kuɗinsa, ku ci gaba da taimakon rayuwarku. A cikin gidansa a wani rumbu da yake ajiya a ciki, an fito da kuɗaɗe masu tarin gaske na ban mamaki. Ranar 7 aka gama haɗa duka kan dukiyoyin Alhaji Gero wanda ya samu. An haɗu a wani ɗaki mai ɗan girma inda nan ne za a gudanar da rabon gado kamar yadda addini ya tanadar. Baba Alhaji ya yi gyaran murya kana ya ce, da fari muna roƙon Allah ya ji ƙan Alhaji Gero Rumbu, ya yafe masa kurakuransa. A ranar da zai rasa ransa ya ba da wasiya kamar haka, ya ce a cikin dukiyarsa kaso 10 a cire kaso 3 a ba Musa, don haka yanzu za a cire masa kaso 3 bisa 10 kamar yadda ya bar wasiya. Ibrahim ya lura da yanayin da ‘yan uwansa suka shiga, fuskokinsu ya nuna alamar tambaya, sai saurin cewa a yi gaggawan zartar da wasiya da Baffa ya bari. Ba mu san dalilinsa na yin hakan ba. Mu a raba mana kaso 7 ɗin. Allah ya yi wa Baffa rahama.
Bayani ɗiyanin aka zartar da wasiyar baffansu. Aka damƙa wa Musa maƙudan kuɗi da Alhaji Gero ya ce a bashi. Ana shirin soma kasafta sauran ragowar wasu Ibrahim da Suleiman da kuma Larai. Aka kira sallar la'asar, don haka aka dakatar da rabo sai bayan an yi sallah. Bayan an yi aka kuma dawowa, kowa ya dawo banda Alhaji. Nan aka ɗan jinkirta ana zaman jiran dawowarsa. A ɓangaren Baba Alhaji kuwa, ana idar da sallah ya fito daga masallaci yana shirin komawa cikin gida ya ji an roƙo shi ta baya. Aka shiga jan bayan rigarsa ana tafiya da shi da baya da baya. Salati ya kama yi sakamakon shaƙe masa maƙogwaro da aka yi, yana faɗin, "Wane ne haka? Me yasa ka yi min haka?" Ba a sake shi ba sai da aka shiga da shi wani lungu, kana aka tura shi a cikin wani ɗaki da ke nan cikin lungu kafin aka sake shi. Ya zube ƙasa yana ci gaba da tarin da shaƙa da maƙogwaronsa aka yi masa. Muryar Musa ya doki dodon kunnen shi, da sauri ya ɗago jiki na cirawa, murya na rawa ya ce, "Musa, lafiya? Me ya faru?" Bindiga ya zaro aljihunsa, kana ya ɗaura kan Baba Alhaji da saura ƙiris ya saki fitsari ganin bindiga. Musa ya ce, "Abun da nake buƙata shine idan aka zo rabon gadon nan a raba har da ni, idan kuma ba haka ba to ka sani kai ma za ka bi abokinka inda ya je. Dan wahala ba za ta tashi a banza ba, wahalan da na yi ba za ta tashi a banza ba. Ni na shirya mutuwarsa, na baro abun da nake, na taso takanas, na ɓata lokacina, na zo na zuba masa magani a cikin tsarabar da na kawo masa kwanaki 5 baya kafin mutuwarsa. Ai taimakon 'ya'yansa na yi, yanzu ina gashi za su samu kuɗi da na kashe shi. Ba na taimaka musu ba? Da ya ci gaba da rayuwa ina za su samu waɗannan maƙudan kuɗaɗe da aka ce za a ba da? Kar ka min kallon mugu, sauƙi na sama masa saboda ya tsufa, me zai tsaya yi a duniyar? Ya tara kuɗi bai san ma me zai yi da su ba. Ga kuɗi nan da yawa ya ƙi ya more su. Idan ka kuskura aka raba gadon nan ba da ni ba ko, to ina mai tabbatar maka kai ma za ka mutu yau ɗin nan, ba ma sai gobe ba." Gaba ɗaya jikin Baba Alhaji tsuma yake, murya na rawa ya ce, "Haba Musa, ashe dama zuwan da kai duba Alhaji Gero guba ka bashi ya ci? Haba kai kuwa, kada fa ka mance shi ya taimake ka lokacin da kake buƙatar taimako, ya janyo ka jiki ya saka ka cikin 'ya'yansa. Daidai da rana ɗaya bai taɓa nuna bambanci tsakaninka da 'ya'yansa da ya haifa ba. Ya baka ilimi, ya inganta rayuwarka. Sanin baka da gadon sai ce a cire maka kaso mai tsoka cikin dukiyarsa, wanda idan aka raba sauran ma wa magadansa, abun da ka samu sai ya fi nasu. Me kake nema kuma?" Bindigar ya daɗa dannawa a kansa kana ya ce, "Kuɗi nake nema. Su ne abokan rayuwa, sun fi kowa da komai, sun fi wani usuli ko wani dalili. Tunda babu wanda ya san ni ba ɗansa ba ne, to ka bari mana kawai a raba da ni. Wannan ɗan kuɗin da ya sa a bani wataƙila ma ya biya ni bautar da na yi masa lokacin ina ƙarami ne, zuwa gona da kiwo da sauransu. Na kamar fa kana son bin abokin nan naka ko? To shikenan, a sauka lafiya." Tuni zufa ya tashi ketowa Baba Alhaji, ganin ya ɗana kunamar yana shirin harbawa, da sauri ya ce, "A'a, kai haƙuri, za a raba da kai." Ya yi maganar a matuƙar firgice. "Tashi ka je yanzun nan a kasafta da ni." Baba Alhaji ya miƙe da sauri ya fita jiki na rawa. Ko da suka koma ɗaki, Alhaji Musa idanuwansa a kansa, nan aka shiga rabon gado. Da mamaki Alhaji Ibrahim yake jin an ambaci sunan Alhaji Musa cikin rabon gado. Alhaji Ibrahim ya kalli Baba Alhaji, duk yadda ya so su haɗa idanuwa Baba Alhaji ya ƙi. Ana tsakiyar rabon gadon wani ɗan uwan Alhaji Gero ya shigo da ke faɗin, "Yanzu aka samu masaniya ana aka kan zuwa da shanukan Alhaji Gero daga Kemaru garke 10." Nan aka dakatar da rabon gado sai idan masu kawo su sun iso, tunda an samu labarin cewa ana dawo da wasu dukiya. Da sauri Alhaji Ibrahim ya bi bayan Baba Alhaji baya shiga da ya shiga ɗakin zaure. Yana ganin Alhaji Ibrahim ya kama kame-kame da kansa, ka san a matuƙar tsorace yake. Alhaji Ibrahim ya ce, "Baba Alhaji, me ke shirin faruwa ne bayan da fari ka yi bayani kan wasiyar da Baffa da ya bari? Sannan kuma yanzu kana ji za a raba gado har da Musa ciki, ba ka yi magana ba." Cikin kame-kame ya ce, "A'a, haba, ba komai, ai wancan kuɗin daban, gadon kuma daban." "Kamar yaya kenan? Musa yana da gadon Baffa ne? Bayan kana sane da cewa Musa ba Baffa ne ya haife shi ba. Ai na ji lokacin da yake barin maka wasiyar, na ji komai, ba shi ya haife shi ba. Ba zan mance lokacin da Musa ya zo gidanmu ba, duk da a lokacin yarinta ne sosai, amma yana nan a ƙwaƙwalwata, ba zan taɓa mantawa yanayin da ya zo da kuma yanayin da abubuwan suka faru ba, duka na riƙe.
Hannunsa Baba Alhaji ya riƙe, murya na rawa yake faɗin, kai cona, na ci amanar abokina da na bar haka ta kasance, ba zan yafe wa kaina ba. Ka yi haƙuri, zan faɗa maka wannan magana ne ina mai sadaukar da raina domin gaskiya ta yi halinta. Musa shi ya kashe babbanku saboda ya samu kuɗi. Ya zo nan kwanaki 5 kafin rasuwar babbanku. Da bakinsa ya faɗa min shi ya zuba masa guba cikin abinci da ya kawo masa. Yanzu kuma shi ya tirsasa ni a raba gado da shi. A matuƙar ba zata magana ta zo Alhaji Ibrahim, lallai ya tabbata makashinka na tare da kai. Kai ya shiga girgizawa yana faɗin, ba zan taɓa bari a tauye haƙƙin ƴan uwana ba, a jira idan waɗancan shanukan sun iso. A cire masa wani abu daga cikinsu sannan a raba wa magada gadonsu. Tabbas ba zan ƙyale Musa ba sai ya karɓi hukuncin abun da ya aikata mana. Usman da ya shigo zaure zai shiga gida ya ji magana na tashi daga cikin ɗakin zaure sama-sama har zai wuce, jin muryar Alhaji Ibrahim da tambayar da yawa Baba Alhaji na farko ya sa shi natsuwa ya matsa jikin ƙofa. Wani irin firgici, razani, faɗuwar gaba ne suka ziyarce shi a lokacin. Duk maganganun da suke akan kunninsa. Wani irin juyawa ya yi nufi waje da sauri da sauri. Alhaji Ibrahim da sauri ya nufi inda ‘yan uwansa Alhaji Gero suke. A asirrance ya yi wa mutumin da ya sanar da cewa akwai shanukan da suke zuwa daga Cameroon, ya ce masa ya sanar musu su dakatar da zuwa, zai neme su. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa aka sanar musu, sannan ya nemi ganawa da makiyayan mahaifinsa. Ya ce kowa ya tafi da dabbobin da ya zo da shi, su je su ci gaba da kiwonsu, sannan ya karɓi adireshin kowannensu. Duk da kuwa ya san su kuma ya san inda suke, sannan ya yi rubutu akan hakan, ya kuma ce musu yau ɗin nan su bar garin. Hakan kuwa aka yi, suka ɗau hanya da dabbobi. Cikin dare cikin sanda Alhaji Ibrahim ya fito ya wuce cikin rumbu da aka tara kuɗi da aka haɗa za a yi rabon gado. Haɗe da takardun gonaki da filaye da gidaje, ya kwashe su duk ya kai su mota. Kana ya koma ɗakin da suka sauka a ciki da shi da Hajiya Fatimi da ɗiyarsu Sidra, ya tashe su a bacci. Ta ji tsoron ganin sa tsaye da alamar shirin fita. Hankali tashi take tambaye su ko lafiya, cikin ƙasa da murya sosai saboda yanayin cikin dare ne. Tashi, tashi mu tafi, ɗazu aka kira ni ana nema na ƙarfe 8 na safiya. Idan na bari sai gobe ba za mu isa Kaduna da wuri ba, tashi mu tafi yanzu kawai. A cikin daren nan anya, ka duba fa ƙarfe nawa ne yanzu, ka duba lokaci kuwa zaka ce mu tashi mu bi hanya a cikin wannan dare? A'a, karki damu da dare, karki damu. Ɗauke ta mu tafi kawai. Allah zai tsare mana hanyar mu, kin ji? Sai da suka yi tafiya mai nisa da ƙafa kafin nan suka isa inda ya aje mota, dan bai aje ta a kusa ba, gudun ma kada ma ƙarar mota ta farkar da masu bacci. Ko da suka isa Kaduna bai yadda ya sauke kuɗin a gida ba, bai kuma sanarwa Hajiya Fatime abin da ke faruwa ba. Hasali ma bata san da kuɗi a motar ba. Washe gari da asuba ya kira Alhaji Suleiman, bayan sun gaisa ya ce, "Yaya, ban ganka a masallaci ba, ko ka makara ne?" "Ba makara ne ba Suleiman, ban kwana ba a garin. A Kaduna na kwana, cikin dare na tafi. Amma lafiya, me yasa ka tafi kuma ma cikin dare?" Abin da ya faɗa wa matarsa za su tafi shi ya ƙara faɗa wa ɗan uwan nasa, kana ya ɗaura da faɗin, "Na tafi da kuɗaɗen nan. Barin kuɗi irin wannan a cikin ƙauye hatsari ne. Idan shanukan babba suka iso sai a raba su gaba ɗaya." Kai Alhaji Suleiman ya jinjina, kana ya ce, "Kai ma ka kula yaya, kada ka aje su a cikin gidanka, ka kai su banki ka aje su. Ni ma yau za mu juya, insha Allah za mu juyo ko?" Alhaji Musa da ke biyo su a baya yana jin duk abin da suke faɗa. Kai girgiza tare da faɗin, "Ya shammace ni, amma zan nuna maka ainihin ko ni waye. Wato wannan dattijon ya sanar maka komai kenan ko?" Ya kuma girgiza kai. Usman da ke tsaye a bayansa ya yi saurin bin ta gefe ya wuce. Da rana Alhaji Suleiman da iyalansa suka fito za su koma gida. Kafin su kuma dawowa, a waje suka haɗu da Alhaji Musa, ya ce, "Yaya Musa, ya Musa, kai ba yau zaka tafi ba ne? Ya kamata mu je mu dawo, kada mu yi zama mu bar ayyukanmu a can. Duk inda ma muke addu'ar mu zai iske babba. Saboda haka mu koma mu je mu ci gaba da ayyukanmu kawai. Ni ma yau zan tafi amma sai an jima. Akwai abokan kasuwanci na ne da za su zo su yi min ta'aziyya." Ya ce, "Allah ya kawo su lafiya, sai ka iso." Har Alhaji Suleiman ya tada mota, da sauri Usman ya ɓalle murfin mota ya fito. "Kai Usman, ina kuma zaka? Muna ƙoƙarin tafiya kuma zaka sauka?" "Abba, ku je, zan taho daga baya." Hajiya Khadija ta leƙo tana faɗin, "Me zaka tsaya yi? Kai da gobe aka yi da kai zaka koma makaranta." "Zan dawo kafin goben, Ummi." Alhaji Suleiman ya ce, "A nan ɗin ma tara yara za ka yi ku dinga buga ƙwallon ko? In banda shiririta wai har da manya ma biye maka suke su yi ta shiririta. Ka tabbatar da ka dawo kan lokaci ka wuce makaranta."
Bana son shashanci da wasa da karatu. Ka ji abin da na ce maka ko? Ah, ko bai ji ba ma ya ji. To, ɗa namiji. Wato zai zo ya bincika ko kuma akwai abin da yake neman sani. To dai yanzu dai kamar yadda kuke ji, labari ne wanda kuma a cikin labari ake bada abin da yake faruwa. Kada ku manta muna cikin kotu ne inda ake bada labarin ainihin wannan sahihin wannan tufka-tufkan, ko in ce tufka da warwara ko. Yayin da tsame mai kyau a cikin marasa kyau abu ne mai sauƙi kuma abu ne mai wahala. Hakanan kuma tsame mummuna a cikin masu kyau shi ma kuma abu ne mai wahala. So makashinka na tare da kai, Bahaushe ya yi gaskiya a wannan ɓangaren.